وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga mun saurari nasihu da karatu masu tsananin ratsa jiki da kuma fahimtarwa da kuma fahimta. Da muke tafiya cikin littafi da karatun da aka yi yanzu, abinda kawai zan faɗa cikin wani gaban karatu na kusa da ƙarshe, fakara ta uku da aka, ko matsala ta uku da aka yi magana a kusan ƙarshe, ya faɗi abubuwa da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake umartan su Abu Sufyan: as-sidiq wal afaf wa silatul rahim. To sai zan ƙara tunatar da mu ne hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda yake cewa: arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abu huɗu in dai ka same su, Allah ya maka baiwa, ka sifantu da su a ɗabi'arka, to duk abin da ka rasa a duniya kar ka damu. Na farko sai ce sidqu hadithi, ka zama mai gaskiya cikin magana. In kai sa'a, duk inda aka je aka dawo gaskiya za ka faɗa, baka da matsala. Na biyu sai ce wa hifdhu amanatin, kiyaye amana. In dai ka wayi gari za ka kiyaye amana, a ba da ajiya a zo a samu, to insha Allah ta'ala baka da matsala. Na uku sai ce wa husnu khaliqatin ko khalisatin a wata riwaya. Wa husnu khaliqatin, kyawawan ɗabi'a. A nan kuma sai tuno maganar da Fadilatu Sheikh, a Honorable Minister, Prof, Distinguished Professor ya faɗa na hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Sai ce wa husnu khaliqatin, mana kyawawan ɗabi'a. In ka samu waɗannan, nawa kenan? Uku. Na huɗu sai ce wa iffatun fi tu'm. Na huɗu, in ka zama kana kamewa, ba tumasanci, ba hayaniya, ba hargowa cikin nema, ka zama kamamme, mai kunya, mai tawazu, mai tsari cikin tsarin shari'ar Allah. To in waɗannan abu huɗu in suka samu a gurin mutum, to duk abin da ya rasa a duniya wallahi ya ci riba. Wannan shine abin da zan faɗa game da ƙari akan darasin da aka yi da kusa da inda aka tsaya, wato ƙarshen matsala ta uku inda aka tashi karatu. Na biyu, abin da zan faɗi insha Allah shine a Sheikh ya ba da misalai da a'imma da suka gabata, irin Imamu Shafi'i rahimahullah. In ya saurara ko ya karanta, abun ya wuce kenan, ya haddace a memorinsa. Irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Malik qabla Imam Ahmad, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, duk waɗannan haka memorin su yake a lokutan su. To a wannan lokacin ma kuma muna da wadda Allah subhanahu wataala ya ba mu, shi yana cikin su. Lokacin da muke science school Gombe, idan ya riƙe, akwai Shehu ya sabo, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Idan ya riƙe notebook ɗinsa, zama zai daga kai sama na yi har comma. Idan ka zo in ka riƙe littafin, har comma sai sun faɗa. Inda comma aka sa ko aka yi full stop, to sun haddace, sai sun faɗa, ko chemistry ko physics ko otherwise, duk wa'annan subjects ne. To kaga tun wancan lokacin zuwa yanzu, kaga mu muna da irin su Imamu Shafi'i mu a wannan lokacin.
Har yanzu idan kun lura da shi, tunda kullum kuna tare da shi a nan, za ku iya ba da shaidan haka. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Akwai kuma nau'i na gado daga mahaifi. Mahaifinsa ko mahaifinmu zan ce, rahmatullahi alaihim, iya da wani akwati da yake ajiye kaset kaset na wa'azi. Idan kuka zo kuna magana akan shari'ar Allah ko maganar addini, zai ce, "A Sheikh Ismail Idris ya faɗa a wa'azinsa na kaza, shekara ta kaza, kaset namba kaza." In ya je a cikin akwatinsa, taron kaset ne, zai ɗauko ma kaset ɗin da wannan wa'azin yake zo ya baka. Ya ce a rayuwarsa bai taɓa ɓadda ki ba, shi haka yake. Ana da ƴaƴan kiɗinsa na makullan gida da shago da me haka na zagan su da yawa, amma ɗaya bai taɓa faɗa ba saboda tsabar kula. Kuma Allah ya masa basira mai matuƙar kaifi. So idan na ga basira ko in yana magana, har ɗazu da yana magana ina zaune a bayan nan, sai da ya wani abu, wallahi sai da na tuno shi mahaifi, hatta kamar shi ne ya yi magana, rahmatullahi alaihi. Sai daga kusan ƙarshe ya ce yan uwantakanmu har ta kai ga wato amintaka ta zama yan uwantaka. Wani lokaci can a baya, mahaifiya da mahaifiyarsa da mahaifiyata sunansu iri ɗaya ne. Mahaifiyarsa ta yi jinya, sai ta ce wanda take sha'awar ta zauna a gunta a asibiti, mahaifiyarmu take so ta je. Ba wai don sauran yan uwa ba za su je ba, kawai saboda alaƙan kuma dalilin mu biyu ɗin nan ne. A ran da muka je da shi ranar Juma'a da safe, Science School Gombe, wanda ɗin Gombe ne a nan ko kuma ya san Gombe sosai ya san tana manne ne da specialist asibiti. To mun fita, muna cikin science school, mun fita mun je mun gaida mahaifinmu da safe ran Juma'a, yana kwance a gadon asibiti. Mun dawo cikin makaranta, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa, rahmatullahi alaihi. Shi kuma lokacin da mahaifiya ta zo cikawa, ta cika a nan Abuja, amma ƙarshen magananta a duniya wanda take magana da su na ƙarshe, na je gunta da daddare, daga wannan maganan da muka yi na dare, da safe ta waye gari ba ta magana, ba ta sake magana a duniya ba. To saboda haka wannan Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu ikon yi musu addu'a. Daga ƙarshe da na zo sai na ga masallacin nan yadda ake raya shi da ƙoƙari, sai na ga ana gini, ana wani irin standard gini na ƙara extension na masallaci. Akwai wasu bayin Allah, ‘ya'ya mata na wani bawan Allah da ya rasu, da yana koyarwa ne a jami'ar Gombe, Gombe State University. A azumi da ya wuce sai suka haɗa kuɗi su ‘ya'ya mata ɗin, naira 60,000. Sai ɗaya daga cikin suka taho ita da mijinta, ya suka zo guna suka ce suna son in sa musu wannan kuɗin, sun yi waƙafinsa wa mahaifinsu a aikin alkhairi ko masallaci ko wani abu. To sai na je, akwai wani mutum yana gina masallaci, sai zama ya gama ginin masallacin da makarantar, sauran inda zai yi a wani gini a sama na wani ofishi. Sai na ga kaman ni da na fi so a sashi a cikin asalin ginin masallaci wannan kuɗin nasu, tunda sun har amince, sun kyautata zato suka kawo. To ban samu dama ba, sai na sa kuɗin a leda da rubuta cewa nasu ne ga abin da suka faɗa. Sai na manta suna ƙarƙashin guri haka. Dab da za mu yi tafiya, yanzu tafiyar ne na dawo daga ita, a tafiyar kafin wanda muka yi yanzu, wancan satin ma ba na nan, sai na tuno da kuɗin, sai na ɗago su. Ce wannan kuɗi ga fa amanan nan. Suka ce wallahi na yi sakaci. Ce eh, ƙwarai kuwa. Sun ce insha Allahu in na dawo zan zagaya duk inda na ga inda masallaci yake, amma ginin ya zama tsantsan masallaci ake ginawa. To insha Allah ta'ala za a bayar. To kuɗin naira 60,000 ne. Da na ga wannan ginin yanzu, ina roƙon a bani dama, ina son in ba da wannan kuɗin idan na je. Ba na son ba da kuɗi daga ni, ko da account na ba kuɗi, tun da ina kusa da wani rawar minista, na san da zan to amma na fi son kuɗin da su suka bayar yawan aiko shi insha Allah a bayar, a sayi siminti a sa a cikin wannan ginin da na ga ake yi wa wakafin da suka yi wa mahaifinsu. Wannan shine roƙona, an samu ni ma ku taimaka mu insha Allah, musamman kwamitin masallaci insha Allah da a mutanen su shi honorable minister, yan uwanmu duka insha Allah in suka je sai mu bayar insha Allah ta'ala a taho da shi. Kaga Annur yadda ake raya wannan, ga ta'alim, ga karantarwa, ga sauran abubuwa. In Allah ya taimake mu, wannan masallaci ne wanda zai tsawon kwana insha Allah. Saboda haka ana ibada, babansu yana samun lada. Allah ya